الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya ƙara ara mana rayuwa ya kawo mu juma'a a wannan masallaci mai albarka a daidai wannan lokaci. Muna addu'a, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu sakamakon da yake baiwa bayansa waɗanda suka kasance a masallaci irin juma'a irin wannan lokaci.
Muna tunatar da dukkanin mai bibiyan mu a wannan shafi mai albarka bibiya da kuma ci gaba da subscribing a sashinmu ko a tashoshinmu kamar haka: a YouTube da Facebook da kuma WhatsApp da Telegram da kuma TikTok. Dukkanin waɗannan kafofi na yaɗa labarai, idan aka bibiye mu da adireshin Dembo Masjid TV, za a iya samun waɗannan karatuttuka da sauran karatuttuka na malaman sunna da nufin mu ji mu ƙaru da shi. Don haka yan uwa masu albarka, mu ƙarusa mu tafi can fejin mu mai wannan adireshi na Dembo Masjid TV a YouTube domin mu subscribing, domin mu ci gaba da jin alkhairi da albarkatayya da za su ci gaba da bibiyan mu a wannan feji mai albarka. Idan kuma ta WhatsApp ne za a bibiye mu, to a iya bibiyan mu ta 08144471549, wato da yaren Turanci 08144471549.
Maudu'in jawo hankali na yau shine al'ilmu qabla al-qawli wal amal. Al'ilmu qabla al-qawli wal amal, ma'ana sanin abu kafin ka furta shi, sannan ka san abu kafin ka aiki da shi. Shine mawdu'i din. Allah madaukakin sarki mana taimako. Malam Abdulrahman mai Ahadari, alherin Allah ya kai mishi, ya wani magana a cikin muqaddimarsa na Ahadari, yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fikum. Ci gaba kaɗan sai ce wa yas'alul ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama alladhina yadulluna ala ta'ati Allah wa yuhadhiruna an ittiba'i shaytan, min ittiba'i shaytan. Yace baya halasta ga dukkan mai hankali, baligi mai hankali, ya aikata kowane irin aiki na ibada har sai ya san hukuncin Allah cikin wannan aiki din. Ahalarin na girme ni, ya girme ka kai ma kanka. Ba ni ji a cikin masallacin nan akwai wanda ya girme Ahalari, ban ji akwai wanda ya girme shi. Da ya wannan maganan sai ce wa yas'alul ulama, duk mai hankali kafin ya aikata kowane aiki na ibada tambayi malamai.
Malamai kala-kala ne. Wurin tambaya ya ce ka tambayi malamai. Alhaqqu maqbulun wa in min jahilin. Ita gaskiya abin karɓa ce ko da jahili faɗa, kai ba wani jahili ba. Alhaqqu maqbulun wa in min kafirin. Ita gaskiya abin karɓa ce ko da a hannun kafiri ne. Ya ce ka tambayi malamai. In ka tambayi malamai suka gaya maka annabi ya ce, ko Allah ya ce, annabi ya ce, to wurin sa shi wurin aiki sai ce wa ya diya. Bayan ka ilimin, to yanzu ka aikin sai ce ka yi koyi da almuttabi'ina li sunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Ka yi koyi da wa'inda suke bin sunnan Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Sai bai tsaya haka sai ce allazina yadulluna ala ta'atillahi, su ne waɗanda suke nuni, suke shiryasuwa zuwa ga yi wa Allah Maɗaukakin sarki biyayya, wa yuhadhiruna na tiba'i shaitan, kuma suke tsoratarwa, suke hani akan bin hanyar shaitan. Ai ma na gama komai. Wurin tambaya ka tambayi malamai, wurin aiki ka kalli wanda za ka koyi da su a aiki. Su waye? Almuttabi'ina li sunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Har in ma ba gane su ba, ba dawa yake a baki ba, sai ya ba da siffansa a aiki. Alladhina yadulluna ala ta'atillahi, wa'inda suke nuni, suke shiryaswa wurin yi wa Allah Maɗaukakin sarki biyayya, suke hani, suke tsoratarwa wurin bin hanyar shaiɗan. Dama ɗayan biyu ne, ko dai ka bi Allah ne ko ka bi shaiɗan, ɗayan biyu ne. Shi yasa ko a cikin Alƙur'ani a ƙiyama bayan an gama hisabi, ‘yan wuta sun je wuta, akwai wani jawabi mara amfani da shaiɗan zai yi. Amma saboda muhimmancin jawabin nan, Allah ya kawo mana jawabin a cikin Alƙur'ani mai girma don mu sani duk wanda Allah ya kaddara mashi da gidan wuta to zai halarci wannan jawabin. Allah ka samu cikin masu rawan wannan jawabin, domin jawabin ba ta da daɗi, ba ta da amfani ga wanda ake ma, balle sai dai ma ƙara damuwa da baƙin ciki gare shi. Allah maka san ayan.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم.
Na'am.
وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
لي. Na'am. Na'am.
ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي.
Na'am.
إني كفرت بما أشركتمون من قبل.
Na'am.
إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Allah ce wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru, shaytan zai faɗa a gidan wuta a lokacin da kowa ya tashi bilemin, sai ce shaytan ya kawo shi gidan wuta. Sai ce ku tsaya, ƙorafin ku yawa a kaina, bari in kawo dalilai na, ku kawo naku mu gwada mu gani. Inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq. Lalle Allah madaukakin sarki ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya. Mai alƙawarin? In kun bi shi ta hanyar manzannin shi kun tsira. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ni kuma na zo ne muku alƙawari nace in kun bi ni nan ne tsiran take, fa akhlaftukum, na sa'a muku alƙawarin ne muku. Yanzu me gwada mana nan wurin? In baka bi Allah ba za ka bi shaidan. Duk wani aiki da bawa zai aikata, kowace irin aiki ne, in dai ba bin Allah ba ne da sunan ibada, wa yake bi? Shaidan. Yace to kun ce ne kawo ku, ku sani wa ma kana liya alaikum min sultanin, banda wani iko, banda wani ƙarfi da zan sa ku bi dole, illa an da'autukum, face kiran ku na yi kawai. Nace su waye yan tawaga na? Fastajabtum li, kuka ce ka ku, kuka amsa mini. Ku sani fala talumuni walumu anfusakum, kar ku zarge ni, ku zargi kawunanku, ba halicce ku ba. Wanda ya halicce ku ya ce ku bi nan, ni na ce ku bi can, kuka bar wanda ya halicce ku, kai ka bi inda na ce ku bi. Kada wanda ya zarge ni, Ba wanda na kama shi da ƙarfin tuwo na ce ya bi ni. Ba wanda taɓa jin murya na na ce zo ka bi ni. Ba wanda na jawo shi na ce zo ya bi ni. To yau ga ku ga ni a gidan bala'i, ga mu a nan wurin. To ku sani ni da ku a nan wurin, ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi. Ni ban zan mai iya taimakon ku a wannan gida ba, haka kuma ba za ku zama masu taimako na a wannan gida ba. Kowa tashi tafi shi. Yace inni kafartu bima ashraktumuni min qabli. Shirkan da kuka yi mini, kuka bani matsayi na Ubangiji bayan Allah shi yayi ku, ya muku komai, ya ba ku komai, ya ce ku bi nan, kuka ki, kuka bi ni, kuka haɗa ni da Ubangiji. To wannan shirkan da kuka yi na kafirce mashi, ba na so kowa da kayan shi. Yanzu dan Allah, me ya amfanin wannan jawabin ga wanda ake ma? Akwai amfani?
Babu.
Na kawo wannan ayan don mu gane cewa in dai ba bautan Allah kake ba, to kana bautan shaitan ne. Ɗayan biyu ne. Allah Maɗaukakin sarki kowa ya sani cewa Allah ya halicce shi don ya bauta masa ne. Haka ne? Wa ma khalaqatul jinna
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Na'am.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Na'am.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljannu da mutane ba face don su bauta mini. In ji wa Allah. Sai Allah ya gwada mana akwai bambancin bautan bawa da shi da bambancin bautan bawa a hannun bawa dan uwan shi. Akwai bayi da ko? Suna bauta. Duk wanda ya riƙe bawa a lokacin da ake riƙe bawa, ɗayan biyu ne. Ko dai wannan bawan ya zama yana aikin wahala, yana kama shi kuɗi na amfani da shi. Ko kuma wannan bawan ya je ya mashi hidima na abin da yake ci na gona da makamantansu. Shi yasa Allah sai ya ce ma uridu minhum min rizqin, bana neman wani arziki a hannun wani bawan da na halitta. Wa ma uridu an yut'imun, bana neman su ci da ni. Ma'ana in kai ka ije bawa don ka nemi arziki da shi ne, shi Allah baya son wannan, ba shi ke nema ba. In kai ka ije bawa domin ya ka maka abin da zaka ci ne, shi Allah baya son wannan, ba shi ke nema ba. Me Allah yake so? Yana yi bari na bari. Yana yi bari na bari. Malam Abdulrahman mai ahadari, da mu ne koma ahadarin nan muna magana akai. Yace wa kifa inda amrihi wa nahyihi wa yatuba ila Allah subhanahu ko min qabli an yasad alaihi.
قبل أن يسخط عليه.
Yace wa kifa inda amrihi, bawa mai hankali baligi ana so ne ya tsaya daidai inda aka umarce shi, wa nahyihi, da inda aka hane shi, sannan wa tuba ila Allah, ya dinga tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki subhanahu tun kafin Allah ya fushi da shi. Ba maganan mai ahadari ne, ba shi ya fara faɗin wannan ba. Jagora shugaba sallallahu alaihi wa sallam shi aka fara ba wannan umarnin. Wata rana ana zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai kalli sai Abubakar sai kalli furfura ya fara bayyana a jikin manzan akan manzan sallama. Sai ce ya Rasulullahi, furfura fa ya fara ya maka gaggawan zuwa. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce suratu Hud da ‘yan uwanta su suka sani furfura. Sahabbai suka tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa suratu Hud ta yi bayanin manzanni, ta yi bayanin al'ummomin manzannin, ta yi bayanin umarnin manzannin, ta yi bayanin ayyukan al'ummomin manzannin da irin bijirewa da suka yi musu. A ciki wani wuri ne ya sa ka furfura? Sai ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki fastaqim.
فاستقم كما أمرت
Wa man taba ma'aka.
ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Yace qaulullahi ta'ala fastaqim kama umirta.
Wa man taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Fastaqim, ka tsayu, ka daidaitu ya Rasulullah, kama umirta, kaman yadda aka umurce ka. A istaqim kama amaraka rabbuka, ka tsayu kaman yadda Ubangijinka ya umurce ka, ka tsaya. Wa man taba, duk wanda ya tuba, ma'aka, ya zo tare da kai, shi ma ya tsayu ya daidaitu kamar yadda aka umurce ka. Wala ta tsagau, kar ka ƙetare haddi, kar ka tsallaka inda ba a ce ka je ba, kar ka aikata abin da ba a ce ka aikata ba, kar ka faɗi abin da ba a ce ka faɗa ba. Innahu, domin lalle Ubangijinka da ya halitta ka ya aiko ka a matsayin manzo, bima ta'amaluna basirun, mai gani ne game da abin da kuke aikatawa. Tsoron kar ya aikata ko ya ce a yi aikin da ba a bashi umarni ba, da fargaba ya sa shi ya furfura a kai, da ire-iren waɗannan umarni da ke cikin Alkur'ani mai girma. So bawan Allah, in har manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama za a ja mai layi akan abin da yake ibada, wanda shine sandiyan halitta shi karan kanshi, wanda shine sandiyan fifita shi akan kowa, shine dalilin fifita shi akan komai, an ja mai layin kar ya kuskure ya aikata kowane irin aiki, kada ya kuskure ya faɗi kowane irin zance na ibada sai abin da aka ɗaura shi akai. To kai ina ka samu daban kawo wani aiki kai da sunan addini bayan baka da nasi, baka da aya, baka da hadisi, baka da magabaci akan wannan aiki a cikin magabata? Ina ka samu dama? Kai wata aya mai ban tsoro, Allah da malaka da ayoyi fa yau.
نعم.
Suratu Alhaqa, Allah ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين.
Me zai biyo baya? Bayan haka? Bayan haka? To daga ina ne wa ina? Hasbukallah. Na'am. Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Da wannan manzon sallallahu alaihi wa sallama zai jingina mana wani zance bayan ba mu ce ba ya ce mun ce. Da zai furta wata kalma ya jingina ta daga gare mu, in ji Allah Maɗaukakin sarki, bayan ba mu ce ba ya ce mun ce. La akhadna minhu bil yamin. Wallahi da mun kama shi kamu da dama, kamun ƙarfi. Thumma laqata'na minhu alwatin. Kuma wallahi da mun tsintsinka masa lakkan jikinsa. Yace fa ma minkum min ahadin anhu hajizin. Babu wani a cikin ku wanda shi sai shi tsakanin kamun mu da shi gare shi. Wa innahu, sai dai ku sani duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi da tazkiratun lil muttaqina, tunatarwa ce, jawo hankali ne, wa'azi ne ga masu takawa, wanda suka yadda Allah Allah ne, suka yadda manzon Allah manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayan in za mu ba ta take da Hausa, sai mu ce mata takenta shine an tauna tsakuwa dan aya ya ji tsoro. Allah bai halitti wani halitta da kai darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Wata mace mai haihuwa ba ta taɓa haihuwan ɗa da ya kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Wani uba da ke haihuwa bai taɓa haihuwan ɗa da ya kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Shine sayyidul awwalina wa imamul mursalina. Amma ku kalli irin yadda aka nuna cewa ba za a ƙyale shi ba idan har ya kuskure ya furta wani ya jingina ma Allah zancen da Allah bai ce ba. Shi yasa sai Allah ya shaide shi cikin Alƙur'ani mai girma. Ya ce wa ma la yantiqu
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Na'am. Waye malamin shi?
علمه شديد القوى.
Wa ma yantiqu anil hawa, shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama baya furuci akan ina ganin ya kamata. Babban abin da ya kama mana rudani a cikin addini shine ina ganin ya kamata. Shi ya kama mana rudani.
Ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza. Shi addinin ya kamata addinin Kiristoci ne ai. Shi ne za a tambayi fasto ina hukuncin abu kaza, sai ce ina baka shawara ka yi kaza ne. Ba zai quoting aya a cikin Bible ce ai aya Bible ta ce kaza kaza ba ne. Galibi sai ka ce ina baka shawara, ina ganin kaza ne, ya kamata kai kaza ne. To Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Shi wannan manzo sallallahu alaihi wa sallama baya furuci akan sarransa. In huwa illa wahyun yuha. Duk wani kalma da aka ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai furta ta face wahayi ne wanda ake yi masa. Waye malamin shi? Allamahu shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi shine malamin shi. Wane? Mala'ika Jibrilu. Ba aiko wanda za a ce mishi canza magana ba, ba aiko ba. Duk wata kalma kafin a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wahayi tana matsayin gaibi ne a gare shi. Baya sanin wani komai sai an wahayi an gaya mishi. A lokacin da aka yi wahayi aka gaya mishi, a lokacin da zai faɗa masahabbai aya da aka yi masa wahayi, to fa sai an iji mala'iku sun kewaye wurin, dan ma kada shaidan ya canza lafazin ya je masahabbai a wani yanayi ta ba daidai ba. Ko ba samu irin wannan? Bari ba ku wani misali. Wata rana Malam Abubakar Gumi na tafsir, sai aka mai tambaya, aka rama kallahu ina hukuncin yin susa a sallah? Me na ce?
Susa.
Susa ko haka? Ina hukuncin yin susa a sallah? Sai ce ba komai. Wata ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kun je yin izala ko? Wai Gumi ya ce tusa a sallah ba komai. Mai tambaya ce mene? Su. Ita mai ta ja kuninta? Tu. Shaɗan ne. Isa lake cewa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
illa man irtada min rasul. Liya'lama an qad
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Na'am. Allah ya ce alimul ghaibi shine masanin abin da ke ɓoye. Fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, baya bayyana da gaibinsa ga kowa illa man irtada, face ga wanda ya zaba ya da shi, min rasulin, wato wani manzo, fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. To shi karan kanshi manzon sai Allah ya sanya tsaro gaba gare shi da bayan shi, saboda kada shaidan ma ya kawo ta tashwish a kunnin sahabbai, a faɗi wani kalma kafin ta je kunnin su shaidan ya juya shi, sai an kawo mala'iku sun kewaye wurin sannan ake faɗin wahayi ga sahabbai. Saboda haka addinin musulunci addini ne na Allah, an gina shi ne akan ilimi kafin aiki. Kowane aiki za ka yi, kafin ka yi shi na ibada, to ka binciki malamai. Duk aikin da kaga malami ya ƙi shiga ciki, an yi aikin nan ko da gaskiya a cikin shi? Da sunan ibada a ce malami ya ƙi shiga ciki? Ranar nake magana da wani daga cikin malaman da suke ɓangaren masu zagaye, sai nake ce akar makalla kun bar yara da tasbaha a hannu kawai sai zikiri ba katin addini. Za ka iske wani wallahi Fatiha ba zai iya maka yadda ya kamata ba. Ya ce to ai wani irin wa'annan ko ina akwai su, ko ina akwai su. Na ce eh, na yadda ko ina akwai su, amma galibi da yawa ɗalibanku kun bar su da aiki ne babu ilimi. Sannan maka tambaya, kai tsakaninka da Allah ka shiga zagaye? Ce Allah ya kiyashe ni. Abin da malami faɗa min kenan. Na ce mishi tsakaninka da Allah ka shiga zagayen da aka yi? Sai ya ce ma Allah ya kiyashe ni, za su shiga cikin wannan tsakaniya. Sai abu ya bani mamaki.
Idan da zai bullo, ɗaliban suka shi ko zubewa su ta ƙasa fa. Shi dan Allah, ni dai ban je na kalla ba, amma dan Allah a cikin manyan malamai da ake da su a garin nan akwai wani malami guda ɗaya fitacce da shiga ciki aka yi da shi? Ya ce wallahi babu. Anya anya, in wannan aikin aiki ne wanda yake da license, malamai za su ja baya su bar jama'a su abin da suke so? Allah ji kamala Bakar Ikara yake cewa dukkan wani nau'i na ibada Allah na karɓar shi ne bisa sharuɗa guda uku. Ya ce sanda, inda, yanda. Sai ka yi wannan aiki ɗin a sanda aka ce ka yi shi. Inda, sai ka yi wannan aikin a inda aka ce ka yi shi. Yanda, sai ka yi wannan aikin yanda aka ce ka yi shi. Ai ba ni jin akwai wanda zai sa aiki a yi mishi bayan da yake so ba kuma ya biya. Barin ba da misali. Misali, nan gonanka ne, sai ka ce kana so a shuka maka dawa. Ka kira mai aiki dan kwadago, ka ce nawa za ka biya shuka maka dawa, ga dawanka hannu. Da ya tashi sai ya ɗauko maka masara sai shuka a wurin, bayan ka dawa ka bashi, ya kuma ce sai ka biya shi kuɗin irin shi da kuɗin aikin da ya kai yi maka. Tsakani da Allah za ka biya? Tsakani da Allah nake tambaya. Me zai biyo baya? Ni na saka ko? Da wannan bawan Allah zai yi fushi ya ɗauke kai ka kotu, ya kai gaban alƙali, alƙali ya ce na ƙaran ka ya maka shuka baka biya ba. Sai alƙali ya tambaya, sai a tambaye ka, sai ka ce na bashi irin dawa na ce shuka min, sai ya zo shuka masara, ce sai na bashi kuɗin irin masara. Dan Allah alƙalin zai ba wannan gaskiya? Akwai? Ai wanda ya sa aiki shi ke biyan aiki. Bawan Allah, idan kana neman lada, kana neman kusanci da Allah Maɗaukakin sarki, ka yi aikin da Allah ya saka. Wa alaikum assalam. Na'am. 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 Shine ai.
Ba su zagaye tabbas, amma wala idan sun je ƙananan mobile da ake da daddare ko da rana ko da safe, suna ƙara tabbas akan su wannan abu.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Wata rana yin sallar asuba. Ana gama sallar asubahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau munbari. Ya fara nasiha da jawo hankali. Aka ce bai sauko ba sai da azhar ta yi. Ana azhar ya ɗaura sai la'asar, sai dai mai uzuri ya je ya dawo kawai. Ana la'asar ya ɗaura sai magariba, ana magariba sai isha, sai aka isha ya salami jama'a, sahabbai aka salami sahabbai. A ranar hankalin kowa ya tashi, domin suna ganin cewa rasuwa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gab da yi. Ai ko kai ne a ce mahaifinka kira ka tun daga subahi na gaya maka ababuwan da za ka kula da shi, ka kula da zumunci, ka kula da kaza, wani ya bi na bashi, ka yi kaza, ka kula da yan uwanka, ka yi kaza, ka yi kaza, ya dinga baka umarni akan wasu ayyuka da yake son ka aikata. Don Allah me zai zo a zuciyanka? Ba alamun zai ba duniya ba ne? To ƙauna da ke tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ya kai ma da yawa wurin sai rurun kuka ake yi, kuka da sauti a masallaci. Shi yasa al-Irbad bin Sariya da zai kawo hadisi sai ce wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan baligha wajilat minha al-qulub wa zarafat minha al-uyun. Wa qulna ya Rasulullahi ka'annaha mau'izatu muwadda'in fa'usina. Qala usikum bi taqwallahi azza wa jal was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashi فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين Addu alaiha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a, aw kama qala. Al-Irbad bin Sariya ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya mana wa'azi, wa'azi mai suna wa'azi. Wajilat minha al-qulub, zukata sun natsu, sun firgita da wannan wa'azi. Wa zarafat minha al-uyun, idanuwa sun zubda hawaye. Fa qulna ya Rasulullahi, sai muka ce ya manzon Allah, ka anna ma'uzatul muwadda'in, wannan wa'azi kamar wa'azi mai ban kwana. Fa usina, yau mun sha wa'azi, abinda muke so ya Rasulullahi kai mana wasiya, ma'ana kai mana summary, ka takaita mana dukkan bayanin da kai mana yanda za mu riƙe mai aiki da shi. Ai ban jin a ce tun asubahi ana maka wa'azi har isha'i a ce ka riƙe komo da koyo ko in ba baiwan Allah, akwai yan baiwa, ai akwai yan baiwa irin su alaramma wani hadace alqur'ani mai zai hadace ba. Allah ba mu da taku alaramma. Suka ce fa ausina, yanzu abin da muke so kai mana wasiya. Me wasiya? Ka ba mu wasu 'yan kalmomi, ka karanta mana yawan su don mu samu mai aiki da su. Sai ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla, ina muku wasiya da jin tsoron Allah da taka tsantsan game da abin da shafi addini, da taka tsantsan game da al'amarin Allah madaukakin sarki. Was-sam'i wat-ta'a, ina muku wasiya da ji da biyayya. Wa in ta'ammara alaikum abadun habashiyun, ko da an ko bawa dan habashi ne ya zama shugaban ku, ku ji ku yi biyayya. Sai wata magana ya ce wa manya ishminku, duk wanda ya samu tsawon rayuwa a cikinku, fasayar ikhtilafan kathira, da sannu zai ga saɓani masu yawan gaske. An zo wurin ko ba zo ba? Ya kawo ya bayanin cutar yanzu, zai ga saɓani masu yawa. Sai ya kawo magani, sai ce fa alaikum bi sunnati, to ina muku umarni da ku yi riko da sunnata, wa sunnati khulafa'i rashidin, da sunnan halifofi na shiryayyu. Sai ce addu alaiha bin nawajidhi, ku riƙe su da mataunai, haƙorin gefe. Ina jin abin da ka sa haƙorin gefe ka danne shi da shi ya fi kamuwa a bisa wanda ka haƙorin gaba ko? Haƙorin matauni sun fi na gaba ƙarfi. Da ya wannan magana in ya tsaya haka mata isa. Sai ce wa iyyakum wa muhdathatil umur, ka shaidinku, ina jan muku kunni, ina nuna sheku, ina hana ku da bi da aikata fararrun ababuwa da sunan addini. Wa ana cewa annabi bai ba hujja ba ne. Ka ce annabi ya hana shine hujja. To annabi ya hana ko? Ya ce wa iyyakum wa muhdathatil umur. Wannan jawami'ul kalim ne. Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama summary a magana. Summary zai faɗi kalma ɗaya ta ba da umarni masu yawa, zai faɗi kalma ɗaya ta ba da solution akan abubuwa masu yawan gaske. Cewa kawai da yayi na hane ku kashejinku da ababuwan da aka ƙirƙiro da sunan addini wanda ba shi cikin addini, ya isa ya zama hujja akan cewa duk wani aikin da babu license daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu ya hana. Ce fa inna kulla muhdathatin bid'a, domin dukkanin abin da aka ƙage shi da sunan addini shi ake ce mai bid'a. Sai ku kalla da yawa sai ana radi da falsafanci, ana wani hankalin mutane. Salatu annabi ne babu kyau, istighfar ne babu kyau, halal ne babu kyau, duk suna da kyau. Shine amsa. To.
Amma kewa ne ya tsara maka inda ka tsara wa mutane? Zai iya zama abin da kake karantawa da abin da kake aikatawa suna da kyau, amma ba a ƙayyaje ba. Kai wace ka ƙayyade? Bid'a yana shiga cikin addini ne. Duk abin da ba addini ba, ba aiki na ibada ba ne, to wannan ba a sa bid'a a cikin shi. Annabi ya sa riga? Ana ce kai kanka ma bid'a ne, kai kanka bid'a ne Alaramma. Ko san hujjar shi? Ba a yi ka zaman annabi ba. To zaka tambaye shi, da wanda ya sa riga da abaya irin nawa misali, da wanda ya sa babbar riga aska tara ne ko aska tara da hula set, da wanda ya sa dogon riga, wanne ya fi lada? Eh, wanne ya fi lada a ciki? Wanne ne bawa yake yi don Allah ya bashi lada a cikinsu? Albid'atu shay'un fi ad-din yushbihu ad-din wa laysa min ad-din. Haka magabata suka faɗi wannan ma'anan. Shay'un fi ad-din yushbihu ad-din wa laysa min ad-din. Wani abu ne da ake da sunan addini, yana da kama da addini ga wanda bai san addinin ba, amma ba shi cikin addinin, domin wanda aka ba shi dakon addinin aka ce zo ya kawo, bai zo da shi ba. Huzaifa bin al-Yaman, alherin Allah ya kai mu Huzaifa.
Amin.
Ko a sahabbai Allah ya ba shi wani matsayin da babu wanda aka ba wannan matsayin sai shi kadai. Sahibu sirrin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, abokin sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. In banda Huzaifa a sahabbai kaka babu wanda ya san suna munafikan zamanin gaba ɗaya sai shi kadai. Ba ga sai na Abubakar ba, ba ga ma Umar ba, ba ga ma Uthman ba, ba ga ma Aliyu ba, babu wanda aka ga ma in ba Huzaifa ba. Abokin sirrin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Sai yake wata magana da ya kamata duk mai hankali ya kalli wannan magana. Yace kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fala ta'abbaduha. Fa innal awwalina lam yad'a lil akhirin maqala fattaqullaha ya ma'ashara alquran wattabi'u sunnata man kana qablakum. Yace duk wani nau'in bautan Allah da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su bauta ma Allah da irin wannan bautan ba, kakku bauta ma Allah da irin ta. In ji ko zai fake faɗin wannan magana. Yace fa innal awwalina, domin mutanen farko sahabban nan, lam yada' lil akhirina maqala, ba su bar wani kafan da a addini wanda su ba su san shi ba, ba su yi shi ba, a ce sai mutanen ƙarke za su gano shi a addini su kuma yi shi. Idan ka ji ya ayyuhal ladina amanu, da su aka fara fa. Duk wani kiran ayi da su aka fara, duk wani yi da su aka fara, duk wani hani da su aka fara. Yace fattaqullaha ya ma'asharal qur'an, ku ji tsoron Allah ya ku jama'an da aka bawa alqur'ani. Kuntum khayra ummatin alarma.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وإلى الله وتؤمنون بالله واليوم الآخر.
Na'am. Na'am. وتؤمنون بالله. Allah bana ƙyale ka kana aka ba sha aikatu. Allah ba da lada. Qur'ani ne ta gaji haka. Kuntum khayra ummati, ku al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku ne mafi alkhairin al'umma. Ukhrijat lin-nasi, wanda aka fitar cikin mutane, ku ne mafi alkhairi. Me khairiyya? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kuna umurni da abin da shari'a ta san shi, kuna hani barin abin da shari'a ta hani. Ba haka nan, wa tu'minuna billahi, kuma kuna yin imani da Allah. Yace to fattaqullaha ya ma'asharal qur'an, ya ku jama'an da aka bawa alqur'ani, ku ji tsoron Allah.
Wattabi'u sunnata man kana qablakum, ku bi hanyar waɗanda suka zo kafin ku. Yanzu don Allah wannan ba wa'azi ne babba ba? Daga bakin wane? Daga bakin wanda ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga bakin wanda ya karatu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk duniya a halin yanzu babu kaman Huzaifa. Duk duniya a halin yanzu babu kaman Huzaifa. Domin Allah ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin al'ummomi ga baki ɗaya, babu zuciyar ta zuciyar shi alkhairi. Da Allah ya zaɓe shi sai ya koma ya zaɓa masa sahabbansa. Zuciyar sahabbai kakkaɓe ya fi zuciyar mu kyau. Inda yanzu ne za a yi ko manzo, ta Allah ya sauke, in ba turo mai kuɗi ba sai an sha wahala. Na ga wani tambaya a Facebook, wai wani saƙo ne fi kowane saƙo farin ciki ga mutum in aka yi maka? Sai na ga wata ce a ce "Send me your account number." Ta ce babu kalman da ya faranta ran ɗan adam a rayuwa irin ka ce turo account number ɗinka. Kuma haka ne ko? Yawo, ka ji gaskiya. To sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba fadawa ba ne su. Ba fadawa ba ne. Akwai zama fade ko? Ba fade na iya abin da ba a sashi ba kuma zuwa daram dam dam. Ko ba haka ne ba? Wani ya zo yana mai yallaɓai kirari, yana kirari, yana kirari. Yallaɓai ko motsi bai yi yana zo ne. Ba fade ya tashi. Akwai sabuwar riga da aka ɗinko musamman yana cire ita yake so ya sa ya fita. Kawai fada je ɗauki rigar nan. Jiha maroƙi. Ya kalle shi, girgiza kai. Ba da iko ya ce ba zai yi ba. Amma labarin wani na neman wani fili, amma na sarki ne filin. Yana so ya sayi filin. Saboda yana ganin wurin zai ci abinci, zai buɗe wurin sana'a a wurin. Kama ce filin nan bakin hanya, har filin hanya na da fada daraja ko? Kuma shi ya je ya ce sarki ya sayar mishi, ya san bai isa ba. Sai ka ce to ka je ga sarkin dogaran shi mana ku yi magana. Aka buga da sarkin dogare, sarkin dogare ce to shikenan. Za ka biya kaza. Aka ce nike sarkin dogare. Ana zuwa fada, ce maɗa fada. Baya zo ya gaisuwa, sarkin dogare ya miƙe ce, wai kaman wannan talakan, ɗan talakawa ce zai sai fili wurin sarki? Filin sarki ne wuri kaza? Je ka baka fili talaka. Je ka an baka. Ta bayi kuma kyautan. Amma sayarwa aka fi gefe. To su sahabbai ba fadawa ba ne. Suna nan inda aka ce a yi, suna nesantan inda aka hana su. Kuma abin ban tsoro shine inda suke so su je ɗin nan suke wannan biyayyan shi muke so mu je. Haka ne? Kuma ma'aunin da ake za a auna aikin wa'innan bayan Allah ba canza shi za a yi ba, da shi za a auna ayyukanmu. Shi yasa Allah ya ce sullatun minal awwalina.
ثلة من الأولين.
Wa qalilun.
وقليل من الآخرين.
Matsayi na mafi girma su ne as-sabiquna as-sabiquna, magabata magabata wanda suka yi gaba. Yace ulaikal muqarrabuna fi jannatin na'im. Yace thullatun minal awwalina, jama'a ne masu yawa daga mutanen farko. Sai ce wa qalilun minal akhirin, da yan kaɗan daga mutanen ƙarke. Allahumma ja'alna minal qalili. Da ya zo magana ashabul yamini sai ta thullatun minal awwalina.
ثلة من الأولين.
Wa thullatun.
وثلة من الآخرين.
Da aka zo matsayi na biyu na aljanna, Shiga aljanna sai aka ce ashabul yamini, wanda za a ba su takardu a hannun dama. Sai ce thullatun minal awwalina, jama'a ne masu yawa daga mutanen farko, wa thullatun minal akhirina, da kuma jama'a masu yawa daga mutanen ƙarshe. Allahumma ja'alna minhum.
Amin.
Aljanna da ko ta wani hanya ka shiga aljanna, kau ka shiga. Allah ka ba mu aljanna, Allah ka nisanta mu barin wuta. To bayan Allah, lamari na addini na Allah ne, shi kuma ya kawo ka domin ka yi shi. Yanzu don Allah za a halicce ka a baka gaɓaɓuwa guda 360, ba a tambaye ka ko sisi ba a ciki, ba a ce ka biya komai ba, hakan nan kawai an ce ka zo ka yi bauta, a bakka hakan nan kawai a ce ka yi abin da ka ga dama, zai yiwu?
Na'am.
Za ka yi buɗe kamfani, ka ɗauki ma'aikata, ka ce kowa abin da ke so duk wata zan biya shi? Zai yiwu jama'a? Kamfani na kawo kamfani don kamfani ta fi public abin nan dokoki. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu bauta masa, na sha faɗin wannan, malamai sun sha faɗin shi ne, sai Allah sai ya karanta maka ayyukan da za ka yi na dole, na wajiban, sai bai baka su da yawa ba domin ka ji daɗi ka yi cikin nishaɗi. Allah baya son ka bauta masa cikin tilasci. Ka bauta ma Allah kana jin daɗin bautan Allahn da kake yi. Wani malami ya ce, ka taɓa ganin saurayi da yarinyan da yake so ya aura ke tsananin son ta, take tsananin son shi, suna taɗi? Shin ya suke fira? Shi za ga ana fara'a da annashuwa ko? Yace to ana so in zaka bauta ma Allah ya fi nau'in can annashuwa da fara'a jin daɗi. Ka bauta ma Allah kana jin daɗin kana bauta ma Allah ne. Ba a bauta ma Allah karaha. Ba a son ka bauta ma Allah bisa tilasci. To sai Allah sai ya baka dama da zaka samu walwala. Wani ibada sai kai bacci ka huta zaka tashi kai sallar asubahi. Bayan asubahin nan aka baka lokaci mai tsawo, aka ce ka zo kai azahar. Bayan azahar ɗin nan ga wata sunna aka baka, kailula, ka kwanta ka ɗan yi bacci, sannan ka tashi kai la'asar. La'asar ta yi sanyi, ba a ce maka ka zauna a masallaci ka ta zama a masallaci ba, ka fita harkokinka. Sai magariba, ka zo kai sallan magariba, ka zauna inda wani abin da za ka yi ka yi, in babu ka karanci addini, kai wani ka karanta alkur'ani, kai wani wasu azkar din. Sai isha'i. In a isha'i aka ce ba ma so ka je firar wuri, ka je ka kwanta kai bacci. A cikin awoyi 24 gaba ɗayan ka haɗa mintocin da ake ɗauka a sallah bai kai awa ɗaya ba, kuma ka zo ka bauta ma Allah ne. Kuma wannan sallan da kake yi ɗin nan, duka sallan gabaki ɗaya riban da roman da sakamakon duk gare ka take dawowa. Allah baya buƙatan komai. La tanfa'u Allah ta'ata muti'in wa la tadurru Allah ma'asiyatul asi. Biyayyan mai biyayya ba ta amfanin Allah da komai, hakanan saɓon mai saɓo ba ta cutar da Allah da komai. Ɗauka liman ne ko za ka wasu wani aka wasu? Bismillah. Saboda ka duk wani nau'in bauta da bawa zai yi, kada taɓa tsammanin akwai wani riba, akwai wani tagomashi da ke zuwa wurin Allah Maɗaukakin sarki. Babu. Shi Allah ya wadata barin dukkan wani biyayya mai biyayya. In ka yi kanka kake ma. Saboda gudun kada aikinka ya zama amilatun nasiba, amilatun nasiba, ta zama aiki ta wahala, ta sulanaran hamiya, wanda za ta zama hanyar da za a shiga cikin wutan hamiya kuma. Allah ya kare mu.
Amin.
To in ba ka son ka samu kanka cikin wannan, to ya kamata kowane aiki za ka yi ka tambayi ya annabi ya koyar. Babban problem da muke fama da shi shine an sanya mana ƙin karatu.
An sanya mana ƙin karatu. Akwai wanda za ka iske a wurin karatu suna ganin ka abar malam shi kaɗai ne, amma yana karatun da shi na chatin ta wayan shi. Wani ba chatin yake ba, ana karatun ne shi ya ɗauki Ƙur'ani ya yi koma can gefe yana karantawa. Wannan ganin in ya zana ma taimaki malam ne. Kai nasiha ma tana zama laifi ga al'umma yanzu. Ana ganin mutum ya miƙe ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka ji an fara zarewa. Imam Kadir Manufa, Allah ya ƙara mishi lafiya, wata ya je banki ya ce ma akwai cinkoso a layi, daidai azahar ya yi, sai ya alola, sai ya zo masallaci. Da aka sallaman sallah sai wai goga an cika masallaci fakil, sai ya miƙe zai nasiha. Sai ga ana za a fita, ce a ku dawo ku zauna, ban zo bara ba, ban zo tallan magani ba. Ya ce kuɗi na zo cirewa a banki. Ya ce wallahi jib nake hawa. Tana nan a waje. Na ga jama'a ne, na ga ya kamata in faɗi saƙon Allah, ku tsaya kawai an gaya muku saƙon Allah. Sai aka ɗauke dariya, sai kuma aka zazzauna. Kana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kai ka ɗauka ba da zan faɗa da baki na ba, ka ɗauka mutum da shi ake yi. To idan baka koya ba za ka iya. Mutum ya yadda ba zai ja mata ba sai ya koya. Ya yadda ba zai siya magani ba kanshi allura ba sai ya koya yadda ake yi. Hatta ɗinki ya yadda ba zai so ya da yanka ba sai ya koya yadda ake yi. Haka ne? Shukan ma sai an koya yadda ake yi. Wai duk ka yadda ka koyi komai na al'amuran rayuwa amma ka yadda ka koyi yadda ake biyayya ga manzon Allah ba? Ka yadda ka koyi komai, ka yadda komai akwai masanin shi, amma ka yadda akwai wanda suka za su koyar da kai za ka yi aiki ba? Duk wani aiki da za ka yi, ko da aikin nan irin na manzon Allah ne sallallahu alaihi, amma ka yi shi don kaga wasu na yi ne, haka kuma matsala a cikin shi. Dole sai ka nemi daman da za ka yi shi yanda ake so ka yi. Da yawa al'umma muna cikin addinin gado ne. Me addinin gado? Alhamdulillahi, kusan dukkaninmu nan mun taso iyayenmu musulmai ne. Haka ne? Kakanninmu musulmai ne. Wasu mu ma kakanninsu na 10 ma musulmai ne. Haka ne ko? Mun taso a society musulmai. Saboda haka da yawan mu mun hadace Fatiha ne a sallah. Inda za a samu regular masallaci wanda baya lattin zuwa masallaci bai fashi, za ka iske yana hadace surorin da liman ke yawan karanta a sallah ba tare da buɗe Qur'ani ya karanta ba. Ba haka ba ne jama'a? To amma mun yadda mun taso a wannan gatan, amma ba mu yadda akwai abin da za mu yi mu gyara wannan gatan namu ba. Sheikh Dr. Ahmad Bamba, Allah ya gafarta mishi, ya ce mutum ne haifaffen Kano, sai aiki ya kai shi Abuja. Aka ce ga gidan gwamnati a Abuja inda zai zauna. Sai ya zamo ya talike ma gyaran gidan gwamnati na Abuja. Kullum aiki da ya samu kuɗi, rushe nan, gyara nan, gyara nan, amma na gwamnati ne. Sai ya ce ya ritaya, sai ya dawo Kano, bai da wurin zama kuma gidan shi babu kyau, ba da gida a Kano. Ya yi dabara? Bai yi dabara ba. Liman ya zo ko? Saboda haka bai yi dabara ce. To haka wanda ya zo duniya ya mace da lahiran shi. Allah ka kare mu daga asarar lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.